So a yanzu yanzu nan za mu yi maganganu game da abubuwan da suke faruwa, musamman ma game da yanayin yanda mutane suke rayuwarsu ba tare da wasu da yawa ba su san yanda rayuwarsu take ba. So dan Allah, kafin ku yanke mana hukunci, dan Allah ku tsaya ku saurare mu, domin akwai waɗanda suke yanke mana hukunci ba tare da sun tsaya sun saurare mu ba. A cikin mutanenmu akwai dabbobi wanda ba san me suke ba, akwai jahilai, akwai daƙiƙai, akwai wawaye waɗanda ba su san me suke ba a cikin mutanenmu 'yan Najeriya. Waɗanda suke wannan abun su ne waɗanda suke sai da mutuncinmu, suke sai da mutuncin kansu, suke sai da mutuncin iyayensu, suke sai da mutuncin ƴan uwansu, suke sai da mutuncin matayensu, suke sai da mutuncin danginsu, suke sai da mutuncin ƙasarsu ma baki ɗaya. Waɗanda kuma su ne za ku gansu, mafi yawancinsu za ku gansu duniyarsu a wahale, sannan kuma lahirarsu ma ba batun kyau. Domin duk wanda ya ɗora rayuwarsa akan ƙarya ya riga ya sani. Waɗannan mutane ba ko ina mutane ba ne illa mutanen da ake cewa 'yan gutsuru ma ake cewa ko 'yan me, na dai manta sunansu. Irin waɗanda kamar kansila ko ciyaman ko wani ɗan majalisa ko wani minista ko gwamna ko shugaban ƙasa za su yi, a misali, za su ba da buhun shinkafa kamar 10 ko 15, sai a ba su kuɗi, sai su je gidan rediyo su ce ai an ba da buhun shinkafa 50. Sun fa riga sun sani, sun san da cewa ba a buhu 50 ɗin aka bayar ba, amma sai su ce an ba da buhu 50. Ko kuma ka ji an ce an ba da tallafi na kayan abinci zuwa guri kaza, zuwa gari kaza, sai su je su dinga cewa ai duk garin kowa ya samu. Alhalin kuma wallahi a gari idan ka raba yan garin uku, maybe kaso ɗaya ne suka samu ko kaso biyu, wasu bu samu, amma sai su je su ce kowa ya samu. So wa'annan mutanen, idan muka ce ku da kanku, idan kuka sa kuka yi tunani, kuka yi tunanin illolinsu, za ku sani cewa wallahi wannan mutanen su ne mutanen da ba su san me kansu ba ma. Kuma me da kamar a ce mutum zai iya tsayawa ya gyara, ya nutsu ya gyara da kansa, zai san da cewa wallahi rayuwar da yake mara kyau ce. Amma me su gani suke dan kuɗaɗen da ake ba su suke sawa a aljihunsu, su gani suke ai sun fi riga sun kawai su kawai kaza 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 kaza. Kuma babu abin cin rai, babu abin ƙona rai, babu abin ɓacin rai ga wanda yana yin abin da ya dace. Abu fa kai misali kamar mu ɗauko kamar gwamna. Gwamna ne zai je ya titi wanda da fa ba titin. Gwamna zai je yi titi, ko gwamna zai yi gada, ko gwamna zai yi dai wani aiki, wallahi an samu wanda zai zo ya kushe wannan aiki. Alhali kuma idan aka bi tattali, aka bi diddigi, wallahi gwamna ko yayi wannan titin ko bai wannan titin ba, ba shi da laifi a gurin talakawa. Me yasa na faɗa haka? Akwai wanda za su ce akwai question mark, ma'ana akwai alamar tambaya a nan gurin. Me yasa na ce in gwamna ko yayi titin ko bai ba, ba shi da laifi a gurin talakawa? Dalili na a nan shine, kar ka manta cewa ka kaddara gwamna fa kuɗi ya bayar muka zaɓe shi. Da ya zo ya ce mu zaɓe fa, kin zaɓe sa muka yi, muka ce ya ba mu kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya ba mu muka zaɓe shi. Ka kaddara cewa kai ne nan na zo na ce wane zo ka yi min aiki, sai ka ce min ba za ka yi ba, na biya ka. Sai na ɗauka na biya ka, sai kai min aikin. Da kai min wannan aikin, sai Allah ya taimake ni, sai wannan aikin ya zama alkhairi a gare ni. Zaka zo ka ce wannan alkhairin sai na yaga ma wani abu a ciki bayan na sallame ka? Zaka zo ka ce na ƙara yaga ma? Kaga ba zai yi ba. Sai dai adalci na ne in ce zan yaga ma wani abu. So da haka su ma gwamnoni ko mu ce 'yan siyasa, adalci su ne su ce za su yi mana aiki. Ba fa ina daure, ba wai ina daure gindin 'yan siyasa ba. Wallahi haka magana take. Kai da kanka ka tsaya ka yi tunani, ke da kanki ki tsaya ki yi tunani. Haka magana take. Mu cire batun adawa ko wani kaza kaza kaza. Mu ne muke fara sai da mutunci kan mu talakawa da muke cewa ba za mu zaɓi mutum ba har sai ya ba mu kuɗi. Wannan shine abu na farko da muke wulaƙanta kanmu. Duk da a baya shekara 10 mun yi magana, mun yi, ba mu ji daɗi ba. Buhari bai ba mu kuɗi ba, mun zaɓe shi, ba mu ji daɗi ba. Duk da dai Buhari ya so ya kawo ci gaba a Najeriya, amma Allah bai ba. Matsalar Buhari ita ce rashin bibiya aiki. Amma Buhari shine mutum na farko wanda ya so ya kawo ci gaba a Najeriya wanda babu.